Ga 'yan kwanaki kaɗan suka rage mu shiga watan Ramadan mai albarka. Ga wani sirri da zan gaya muku, ku je ku ɗauraye cikinku, ku ɗauraye mararku, ku ɗauraye kunkurunku domin shiga watan Ramadan mai albarka. Kamar yadda muka sani, idan watan Ramadan ya zo, akan taƙaita cin abinci da abin sha, sannan kuma idan aka sha ruwa akan yi maƙwalashe. Wasu cikin sai ya haye hai ƙanƙan, daga ka sha ruwa sai ka ji cikin duk ya maka wani tuƙu-tuƙu. Wani kuma sai ya ji kawai daga ya ci abinci sai ya zagaya bayan gida. To ga wani abu da zan gaya muku, ku je ku yi domin rigakafi, domin wanke ƙwarya, domin fara watan azumi cikin aminci da cikin natsuwa da kuma cikin salama, ta yadda ko da ka ci zaƙi ko ka ci maiƙo ko ka ci abin da zai zamanto wato soyayyen abu da zai tada maka olsa da sauransu, to idan kai amfani da wannan abin da zan faɗa muku, insha Allahu ba za a samu waɗancan matsaloli ba. Za ka iya amfani da shi yanzu, za ki iya amfani da shi yanzu, za kuma a iya bari sai lokacin watan Ramadan a yi amfani da shi domin saisaita ciki, domin an shigo wani yanayi da cikin ya daɗe bai saba da shi ba, musamman wanda ba sa yin azumin nan sai daga Ramadan sai Ramadan. Ga abin mai sauƙin samu kuma yanzu akwai shi ko'ina. Maza maza ka garzaya ki je ki siyo dabino, ko ka garzaya ka je ka siyo dabino busasshe, sai a cire ƙwallayen da tsutsotsin ciki in akwai, da wannan ƙwallayen da duk dattin da ke ciki duk a cire su. Sai a in akwai ɗan sauran lema-lema ko ɗanye-ɗanye sai a bar shi ya bushe. Idan kuma busasshe ne ƙarau, sai a daka shi ya zama gari, ko kuma a niƙa shi ya zama gari. Wato dai a taƙaice dabino dakakke shi za a yi amfani da shi. Kullum da safe idan ka tashi ko kika tashi, ɗibi ƙaramin cokali ki zuba shi a tafasasshen ruwa, sai ki zuba zuma, sai ki tace, sai ki sha kafin ki ci komai. Ko ka tace ko ka sha kafin ka ci komai. Kana iya farawa yanzu kafin azumi, za kuma ka iya bari sai cikin azumi. Cikin azumi, in cikin azumi za ka yi amfani da shi, za ka yi amfani da shi da asuba kafin kai sahur. Idan kuma ba cikin azumi ba ne, za ka iya amfani da shi yanzu saboda rigakafi. Za ki amfani da shi ko za ka yi amfani da shi yanzu da safe, sai a ɗibi ƙaramin cokali na garin wato dabino, a zuba shi a tafasasshen ruwa. In an zuba zuma sai a sha, amma ba a tafashen za a sha shi ba, za a bar shi sai ya huce sannan sai a sha. Wannan zai taimaka ma garkuwar jikinka, zai taimaka sosai ƙwarai ta yadda ba za ka samu matsalar cushewar ciki ba insha Allahu. Allah ba da ikon haɗawa, Allah ya sa mu ga watan Ramadan.